Wallahi tallahi arabtu ka anni lam a'rif nabiyyan arabtu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila sadiqal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Muna cikin baitin Nabil Huda baharun nada sarimul ida mubiduhum bisayfi iza abawul huda wa dhannu bi jahalin annahum turiku suda atawal wara asarab dalalati warrada fa anqazahum nurun yadullu wa yakalau. A cikin muke baitin da ya mana tsayi gashi har yanzu mu hada shi ba. Mun tsaya akan wazannu bi jahalin, su saboda jahilci sun yi zaton annahum turiku sudan, haka za a ba su sasakai akan barna, sai kuma izamana ba haka za a ba su sasakai ba, a ba su haka a cikin jahilcin su, ai ta ƙazanta inda aka ga dama, ana binne ‘ya'ya a raye, mai kuɗi ko ƙarfi ko mulki shine mai abin da iga dama, ya make wanda iga dama, ya ƙwace wanda iga dama, ya yi abin da iga dama. Dama shirka ita ce a bari, tunda bin Luhayyil Khuzai shine wanda ya fara kawo Amurko, bin Luhayyil Khuzai shine ya fara kawo bautar gumaka cikin Jaziratul Arab. Ya taba kai ziyara cikin wajen kawunnansa a Sham, sai ga irin gunki ɗin nan a gindin ruwa, irin turan ruwa ɗin nan ya turo shi, ya kwakulo shi ya taho da shi. Ina zuwa shi kenan shi ga Allahnsa, tunda an yi fatarar addini tun daga lokacin Annabi Isa har zuwa shekarar giwa babu wani annabi wanda ya ba da shekara 571 ba wani addini. Kowa ya kama wani rana yake bauta, wani wata yake bauta, wani taurari, wani yanayi, wani aljanu, wata tsiya, kowa aljanu sun tikin ƙoba sai tace iskancin suke. Ana jin kunyar haifar ya mace, in an haife ta ɗan tasa shekara 7, 6, 5, 7 sai a binne ta. Rami ake ba fahimta ta ake ba, rami take a gaban idanta. In an ga an wa yarinya kwalliya an ɗauke ta a doki to shikenan. Ba kamar yanzu ba ne in yarinya ka kasa ka rage ka kai mata kwalliya ka ɗauke ta a kariyar keke, an san sada zumunci za a. Haka ne? Ko ka goya ta a bayan babur ɗinka an san sada zumunci ne. Ko ka sa ta a bayan mota an san sada zumunci ne. To a lokacin in an ga yarinya an wa yarinya kwalliya an ɗora ta a doki shikenan. Uwan na kuka, dangi na kuka, an san uban zai binne ta kenan. Ko? An san binne ta zai. Kisa idan aka yi wa ɗayansu bishara bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kazim. Idan aka yi wa ɗayansu bishara da an haifi mace sai ga fuskarsa ta yi baƙi yana kumbura dan baƙin ciki, sai ya binne ta a ƙasa hankalinsa zai kwanta. To abin da ake kenan. Idan kuma mace ta girma ta isa sai ta zama mai zaman kanta, har ta kama ɗaki ta kafa tuta ja a ƙofar ɗakin. In ka zo ga tuta ja ka san karuwa ce, shikenan sai ka shiga. Ba a jin kunya a haifi ɗa ba uba, haka akan zo zigidir ana rawa ana kewaye ɗakin Allah, ana kuma saba akuya ko me an yanka, haka ake yi. Duk komai an manta, komai an manta, addinin ya koma a baki. Sun zatan wazannu su sun yi zato annahum tiriku su da haka za a ba su sasakai bi jahalin dan jahilci. Ata sai ga fiyayyen halitta ya zo sallallahu alaihi wa sallama, walwara a halin kwatalikai asarar dalalati, suna cikin tsantsar wannan bata din da manya-manyan gumakansu, su Lata, su Uzza, Su Manata, su Bunata, ga dai shauransu nan. Ko me ake so sai dai a je wannan abin. In abu ya ci tira ba za a koma ga Allah ba, sai a kala wa wani gunkin ko kuma wani aljanin. In ana neman me za a yi dace, sai a ce to shikenan a zo a yi ƙuri'a, a ga akan me ifada, sai a bi abin da ifada. Ana tsake tsakin da wannan abin ne, ana cikin wannan tsakiyar da an ma manta da wani bin Allah, an manta da sunan nubuwa, an manta da risala, an manta da komai. Ka tuna fa fatarar da aka samu fa, ba shekara 50 ba fa, ba ma shekara 100 ba. Ko ta kai wannan gurin shekara 100, dukkan mu sai mu jinjina. Lokacin iyayenmu ne, kakanninmu ne. To, aka ce shekara ba 100 ba, ba 200 ba, ba 300 ba, ba 400 ba, ba ma ta tsaya a 500 ɗin ba, sai da ta kai wa shekara 600 bara, shine shekara 571. Tsit kawai abin da ake ciki kenan. Tunda manzancin Annabi Isa ba umumi ba ne, shi ya keɓanta ne ga Banu Isra'ila, wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. To, a can ɗin ma an mamance, aka ce mutum ɗaya ya zo, a ta shi kaɗai ya zo, sannan Rasulullahi sallama. Walwara, kaga ba ta aka yi mutanen Makka ko Larabawa ko ba, a walwara talikai gaba ɗaya asarar dalalati, ana cikin tsantsar bata, ba wani mai la ilaha illallah, sai masu kirdado, masu tunani, masu cewa ai kaza ko da zai yi kaza. To a wannan lokacin ne manzon Allah ya bayyana. Mutane suna cikin tsananin bata da hallaka. Fa an qazahu nurun, nan sunan manzon Allah yake nufi, sai kinsa da nuru, nurul lahi. Fa an qazahum nurun, sai hasken Ubangiji ya tsamo mutane daga wannan bala'in, ya tsamo mutum, ba iya mutane ba, a'a har aljanu. Shi kirarin da ake wa manzon Allah kenan, annabin duka, shugaban naunaya guda biyu, mutum da aljan. In ka zo sai ka ce shugaban shugaban mutum, shugaban aljan, limamin mala'ika, jakadan Allah, mai farin gani, mai farin duba, shugaban kowa. A mutum annabi da manzo kake, a cikin aljanu manzo alƙali kake, a wajen mala'iku kuwa limami kake, a wajen Allah shaɗan lele kake, a wajen dabbobi alƙali kake, wajen duwatsu kuwa adili kake, a wajen duniya mai gida kake, a faran ƙiyama sarki kake, a gaban Allah ɗan gata kake, a ƙofar aljanna mai gida kake, a cikin aljanna yallaɓai kake, cikar basara ke kake. Kar kaɗai kaɗai shi ne girgijen Ubangiji. Duk wanda kaga ya sha iska mai sanyi ko ya huta daga wannan Ubangidan ne. Ɗaya mai suna ɗaya mai alfarma da yawa, ɗaya na gari ɗaya mamaye duniya, kaɗai abin nuni da ɗan yatsa, sarki kuma a ƙiyama, mahayi yayin da kowa ke a ƙasa. Shi ya kiransa kutarar Ubangiji da kai Allah ke ban ruwa, kowa kaga ya tsira da Ubangidana ne. Fa an qazahum nurun, wannan hasken ne ya tsamo su, ya dullu yana shiryarwa, wa ya kala'u yana kiyayewa. Kiyaye ka gabar ka fada haddaka, kiyaye nan ka kiyaye nan, kiyaye nan ka kiyaye nan. Ta duk inda wani bawa zai fada hallaka, annabi ya kiyaye shi. Da an ɗauki kiyayewar manzon Allah ana aiki da ita, da hayyau da babu bala'i, babu bala'i. Ya zo mana da tsari na kyan ɗabi'a. Ka tuna kawai kyan ɗabi'a da ba za ka yi faɗa, da alƙalai sun huta. Ya zo wanda kyakkyawar ma'amala, to wa za a zalunta, da CP da DPO da su waye duk da sun huta. Ya zo mana da aminci, da prison ba kowa, da kowa ya zauna da amana.
Ya zo mana da ilimi, da an zauna da kyakkyawar ɗabi'a da an rasa talaka, da kowa ya wadatu, da an amfani da ilimin da annabi ya zo. Ya zo mana da wayewa, da an rasa ƙazami, da kaga kowa mai tsafta ne. Ya zo mana da yadda ake kyawun mu'amala ta zaman aure, da an rasa yawan gwagware, da wannan duk an aure su ba marasa aure, da an bi tsarin da manzon Allah ya kawo. Wa yakla'u, ya zo mana da dokoki a Ƙur'ani da sukan kiyaye mu gabarin ɗaukar cututtukan da ake rasa maganinsu. Ya tsawatar da jan kunne kausa kan luwaɗi da zina. Gashi mafi yawan gagararriyar cuta daga nan ake ɗauka. Ya firgitar, ya tsawatar gabarin sata, ga mafi yawan kangara a nan take zama. Ya hana mu gabarin fuskantar ababen maye, wanda mafi yawa a nan ake dasawa huhu da tumbi cutar da ba ta warkewa. Ya koyar da mu abin da ke wanke daudar idaniya, abin da ke kawo daɗi yawan kaifin ji. Ya zo mana da abubuwa da za mu bi don mu samu kyakkyawar fasaha. Duk mun yar mun ajiye. Ya ɗora mu a tsani, ya kiyaye mu gabarin duk abin da za mu ce da na sani a rayuwa, har irin namomin da za mu ci annabi ya nuna, har kwanciyar baccinka sai da ya koya ma. In za ka tashi daga bacci ma ya za ka yi, sa wando ya nuna ma, sa riga ya nuna ma, yadda za ka wanke baki ya nuna ma, yadda za ka taja kai ya nuna ma, yadda za ka shiga gida ya nuna ma, yadda za ka fita ya nuna ma, inda za ka je kasuwa ya nuna ma, yadda za ka yi mu'amala ya nuna ma, har yadda za ka yi magana sai da annabi ya nuna ma. Babu abin da ibar mana, ba ma bin ɗan Abdullahi bashi sallallahu alaihi wasallam, shi yake bin mu bashi. Shi yake bin mu bashi. Ya kiyaye mu gabarin shiga wutar jahannama. Ya kiyaye mu gabarin shiga wutar jahannama. Ya kuma mana maganin abin da yake wahalar da duk mara hankali, talauci. Maganin sa ibamu, law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama razaqa at-tayra yaghdu samahan wa yaruhu bidana. Da za mu dogara ga Allah kamar mafi gaskiyar dogaro, da ya azurta mu kamar inda ike azurta tsuntsu, ya wayi gari yana mai jin yunwa, amma da yammaci ko ka daina kan bishiya na ta rangada waƙensa, ya ci ya ƙoshi. Ya kawo mana kuma kafin arziki, sada zumunci. Ya kawo mana kafin arziki da rayuwa mai tsayi, shine bin iyaye. Ya ba mu maganin cututtuka na hauhawar jini, ciwon hanta na mai ƙiyamun laili. Ya tsara mana rayuwa, raba dare, raba rayuwar uku, ka ba ido haƙƙi, ka ba iyali haƙƙi, kuma ka amfanar da kanka. Amma duk mun ajiye, muna zaton za mu mutu, kuma ya gaya mana ba hutu a duniya, hutu yana kiyama. Ya ba mu arziki a hannu muka raina, yaya taƙi ai mafi alkhairin arzikinku, khairukum marrabiya bima qasama Allahu lahu. Mafi alkhairin ku wanda iya da kasan da Allah ya bashi, wanda ku bai yadda da abin da Allah ya bashi ba, aiko ya zama tantirin wahalalle. Ya ba mu kaifin ilimi, ko shine malami wanda yayi aiki da abin da isa ne, ya nuna mana hanya ta tsira, shine ilimi. Yace kuma ina tare da mu in mun yi karatu, kamar hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa laisa minni illa alimun wa muta'allimun, ce ba ruwana da kowa sai malami ko kuma almajiri. Annabi ne ya faɗa. Gashi kuma mahudun, abin kiyayewa, abin kewayewa ne shi bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji, fi kulli hay'atin, a kowane hali manzon Allah yake. Ba abin da zai taso ya cuci annabi. Shi kewayayye ne da me?
Da kiyayewar Ubangiji. Kaman ya yake wayu, to ai ka tuna mana, ko baka samu labarin su Zarqa'u ba ne, su Shuqqu da irin wannan bokayen. Wani ƙoƙari ne bisu yi ba kansu hallakar da mahaifiyan fiyayyen halitta, uwar uwanni Sayyida Aminatu radiyallahu ta'ala anha, amma sun gaza saboda abin da yake ciki kiyayayye ne. Ko lamarin ɗaurin auren Sayyida Aminatu da Abdullahi baka ji kaidin Yahudawa ba dan su fice wannan hasken, amma kewayayye ne da kiyayewar Ubangiji, iya gani iya kyalewa. Haka aka ban mun manzon Allah na sallallahu alaihi wa sallam. Ya aka yi da aka haife shi, babu yadda ba a ƙulla ba, sai gashi an haife shi marashin buƙata, a wanke da shayi, da shayi, ko da waɗansu sun ce ba shayi, a'a, amma abin da ya zo a hadisin Imamuna Abdullahi bin Abbas, a'a, Abbas bin Abdul Muttalib, shine da shayi aka haifi manzon Allah. Ina daga abin da Allah ya mun baiwa ta godiya, an wulittu makhatunan, ko an haife ni da shayi na, gashi da yankakkiyar cibiya. Ba an hutar da unguwar zomo, an hutar da wanzami. Shi a kewaye ike da kiyayewar Ubangiji. Gari na tsananin fari, ya yi kaka saboda zuwan Muhammadin Rasulullahi. Ita kanta jakar da ya hau kanjamammiya sai Allah ya kumbura ta saboda Rasulullahi. Aka kiyaye shi ga barin yunwa, dan uwar mumunai Sayyida Halimatu Sa'adiyya talaka ce, mijinta ma Abu Kabsh shi ma talaka ne. Tana da ƙaramin jiki da saboda rashi, amma ma'aiki na dafa mamanta na dama sai jikinta gaba ɗaya ya haɓaka, gaba ɗayan jikin ya haɓaka. Gida kuma abin kiyayewa ne shi shine daga zuwa awaki sai aka hau kuma sai kwanika ta zo awaki. Haihuwa kan haihuwa, haihuwa kan haihuwa, a kufe a kufe, ko ba abinci nono ake tatsa. Haka za ka yi ta jin abubuwansa. In ka tuno laba a kisar wa wadadaka balan fahada, inda aka rasa manzon Allah sai aka same shi bayan an daɗe shi wajen sai da Aminatu, sai ga mahudun ɗin ta bayyana in ka bi tarihin. To shi kewayayye ne da ya ce maka fi kulli hayatin, a cikin kowane hali, shi sai ce maka fa fi hali iladin, maganan mu kenan, a halin haihuwa shi abin kiyayewa ne. Fa fi hali nash'atin, ka tuna farkon tafiyarsa shine da kuma halin tashin annabi, tarbiyyarsa inda ya tashi abin kiyayewa ne. Ka tuno shi lokacin yana shekara 11, tafiyar da suka yi dawa da Abu Talib, lokacin da yake kai makara ina jin kishirwa a cikin tsananin sahara, ya ce ka sauke ni man baka ruwa. Ce Muhammad, a nan zaka bar ruwa? Ce sai in baka mana. Sauke shi daga kai, tsananin kishin yasa dunduniyarsa a cikin sahara ya juya, da ya daga sai ruwa ya ringa bulbulowa ta gurin. Lokacin da suka sauka a kasuwar ta Sham din, me ya faru? Shi Buhaira Rahib din sha'i ya kira ya ce waye ma abocin wannan yaron, bayan ya musu walima. Ya haɗa kowa da abokin cin abincinsa, sai su kasance tare da manzon Allah. Tambaye shi sunansa, ya ce kaza, ka ce da waye kuke tafe? Ce da wancan, sai nuna Abu Talib. E kiran sai yake cewa da Allah wannan ya sunansa? Ya ce sunansa Muhammad. Ce haka yake. Daga wani gari kuke? Ce daga Makka. Yace haka yake. Waye babansa? Yace ni ne babansa. Sai wannan ma mai bauta ya miƙe ina dokar sanda, ya ce a'a, in zancen ka ya inganta ba kai ne babansa ba, in zancen ka ya inganta a yanzu babansa ya rasu. Sai Imamu Abu Talib sun kuyi da kai. Ina baka wasici da nasiha, ka ɗauke shi ka komar da shi gida. Idan Yahudawa suka yi tsinkaye a kansa, lallai za su kashe shi. Abu Talib Allah ya jarrabe shi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So, in an ce so, ina nufin so, kuma ba ku gane ni ba.
So ike wa manzon Allah, so mai tsananin gaske. Baya bacci sai da annabi, baya fita sai da rasulullah, baya ci sai da rasulullah, baya sha sai da manzon Allah, baya tafiya sai da rasulullah. Kuma shi gashi mai ƙaramin ƙarfi ne Imamu na Abu Talib, ba shi da wadata a gida, ba shi da wadata. Idan an yi abincin lokacin da ma'aiki in bai ci abincin ba, to sai ga duk sauran yaran abinci bai wadace su ba. Amma in ya zo ya ci abincin, to sai a yi ta cin abinci, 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 har abinci a rasa ma ya za a yi da shi. Sai kowa ya ƙoshi. Har in ya zama inda ya sa hannu, sai a ringa kokawa ana bin wajejen ana cira. Ga annaba a nitse, baya fikikitar yara irin su langa kokoi kokoi ba ka ga wasu. Ana hira a nitse sai dai ya murmushi ce, ga sunkuyayyen gani, yakan zauna sai ya haka, sai sunkuyi da kansa. Ina yaro sai ya ga ya haka kawai ita ji ina shiru, baya ci umma. Ga tsafta, ba a taɓa man wanki dan datti ba. Gashi tar-tar ba a taɓa ganin yayi busu-busu ba. Gashi kyakkyawa bai taɓa yin kwantsa ba. Gashi cikakke bai taɓa kan ƙarar yunwa ba. Abu Talib ina fahari ce wannan ɗana ne. Da ba shi so, da lokacin da aka ce ya ɓata, sai da Aminatu yake tambayar na Halimatu Sadiya, ina kika ajiyan ɗan? Ce na dawo da shi ai. Ta ce ina karɓa amma na rasa shi. Abu Talib aka baza tawaga ko ina cikin duwatsu na cikin Makka, saƙo da sarƙaƙiya, ana neman khairu khalqillahi kulliha, mafi alkhairin halittar Allah gaba ɗayanta. Neman ake ta yi, shine sai aka yi tsinkayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kwance, ga wani katon maciji ya fasa kai. Ai kuma ba su kula da macijin ba, aka ce wuf, suka ɗauki manzon Allah, sai aka rasa macijin. Lokacin da ma'aiki yake ba da labari, ce ai Jibrilu ne yake gadi na ina kwance, kada wani abu ya taɓa ni. Haka sai aka rasa shi. Mahudun bi hifzillahi fi kulli hay'atin. Fa fi hali iladin, a halin haihuwa ga yadda yake, fi hali nash'atin ga kuma halin tashin sa yadda yake. Ba a taɓa ganin wani abu ko ya yake ba. Allah ya bashi yayi tasiri akan manzon Allah. To haka kuma ita so har lokacin da isami taƙaddama tsakanin Abu Lahab, Allah ya ƙara masa tsinuwa da la'anta, ta faru da imamuna Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu. Sai samu kamar kokawa ta faru tsakanin Abu Lahab da Abu Talib. Yana ƙarami, an ce 11 zuwa shekara 12. Dan da ya zo ya kama kafaɗar Abu Lahab sai ya jifa da shi tun lokacin. Abin kiyayewa daga kiyayewar Ubangiji. Haka ya taso, in ka duba kasuwancinsa da Nana Khadija da abokantakar da mai sara'i masa yayin tafiya, sai ka ci mamakin abubuwa, har da irin girgije da zai taho. Lokacin fa ina shekara 25, matashi ya fara gwabuntar samarta. Tafiya za su yi ana garjin rana, kawai shi Maisara sai ga bishiya can, amma inuwar bishiyar ta taso ta taho wajen annabi, ta tsaya a kansa. Ya kake tuna wannan, wanda Allah yake kiyaye shi daga barin zafin rana ma, ina ne kuma Allah ba zai kiwonsa ba. Zafin rana, amma sai da Allah iman idora mai inuwa. Girgije, Hausar mutan dace ana nufin hadari, sai ga an haɗa shi mai kauri, ina raka manzon Allah ina kansa. Ko da ku annabi sallama yana yawo ne cikin duwatsun Makka, sai ga duwatsu sam kansa inuwa, can ko ina rana. Shi kewayayye ne bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji.
Haka ita so da wannan kiyayewar ta Ubangiji har ya zo lokacin isar da saƙon Ubangiji. Shine lokacin kuma da masifu suka yi masa ta ko'ina, gwargwadon girma, gwargwadon bala'i. Dama yana faɗa bi imtihanin yukramu aw yuhanu, inji mai mukama ko da jarrabawa ake girmama mutum a san girmansa ko kuma a wulaƙanta shi. Ko da jarraba ne zaka ci ka zama babba ko ka faɗi ka to shi ko gwargwadon girmanka gwargwadon irin bala'ai da suke juro maka. Shi ko in ka tuna haka, tunda haka ne lalle bala'en da annabi ya gani Allah ya kiyaye ya fi gaban ka riƙe carbi kana ƙirga. La tu'azzu wa la tuhsa. Saboda me? Shi duniyar ce gaba ɗaya isa ita sata a gaba. Bai bar mutum ba, bai bar aljan ba, bai bar na ciki ba, bai bar waje ba. Shi kadai tak dan Abdullahi babu dan rakiya. Shi kadai tak ba matayi sai wanda annabi ya jawo shi koma cikin komarsa. Sai ka ta jin bala'in, ai kaza ya faru da annabi, Allah ya kiyaye, kaza ya faru da annabi, Allah ya kiyaye, kaza ya faru da annabi, Allah ya kiyaye. Kamar menene da menene su ne kamata mu ta bayanin su. Wanda ya zama Allah ya kiyaye annabi daga barin kaza lokacin da kaza ya faru, ya kiyaye shi da kaza lokacin da abu kaza ya faru. Ya da ɗan shekara 40 bayan gama bautarsa a cikin kogon Hira, ya fito kuma da kyakkyawan saƙo wanda ya faranta wa kowa. An ajiye manzancin kowa, an ajiye annabtakar kowa, an kira da awar kowa, tasa kawai ake jira. Ya fito wanda kalli kake jin annabi ya zo shi kadai, wannan manzon duniya ne kuma shi kadai a tsakiyar duniya. Ba ka samun annabi da izo na gaba ɗaya sai dai ‘yan iya yaransa ko ƙabilinsa ko mutanensa, wannan kuma duniyar ya zo shi kadai. Ya zo da abin da ba a sani ba, ya zo da abin da ba a yarda da shi ba, ya zo da abin da ake ƙi. Don haka dole kuwa akwai bala'i na daban-daban wanda za a same su. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.